Faransa ta ce tana jiran godiya daga ƙasashen Sahel na taimaka musu yaƙi da 'yan ta'adda. Shugaban Amurka Joe Biden na shirin haramta haƙar mai akan teku kafin rantsar da Trump akan karagar mulki. Jam'iyyar ra'ayin riƙau ta Austria ta sami sahalewar kafa gwamnati. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce har yanzu yana jiran ƙasashen Afirka na yankin Sahel su yi wa Paris godiya saboda taimaka musu faɗawa, wato tsame su daga fadawa hannun mayaƙan 'yan tawaye. Ya kuma yi watsi da batun cewa an tilasta mata ficewa ne daga yankin. Da yake jawabi ga jakadun Faransa a taron shekara-shekara kan manufofin ƙasashen waje a 2025, Macron ya ce Faransa ta yi daidai wajen kai ɗauki a shekarar 2013 domin yakar mayaƙan jihadi, da cewa waɗannan ƙasashe a yanzu sun ƙauracewa tallafin sojin Faransa. Yana mai cewa ƙasashen sun manta su yi wa Faransa godiya, amma babu komai, lokaci zai nuna, kamar da ya faɗa cikin barkwanci da raha. Sojojin Faransa dai a shekarun baya-bayan nan sun fice daga ƙasashen Mali da Niger da Burkina Faso bayan juye-juyen mulki, suna kuma shirin ficewa daga ƙasashen Chadi da Senegal da kuma Ivory Coast. Shugaban Faransa ya ce ba don Faransa ba da babu ɗaya daga cikin ƙasashen da za ta iya zama mai cin gashin kanta. Macron ya kuma musanta cewa an kore wato an kori Faransa ne daga yankin, ya ce ta janye ne kawai domin sauya dabara. Shugaban Amurka Joe Biden na shirin haramta haƙar mai da iskar gas a kan teku a yau Litinin a faɗin yankunan gaɓar kogi a ƙasar Amurka a 'yan kwanakin da suka rage masa karagar mulki. Biden zai amfani da ikon da yake da shi a ƙarƙashin tsohuwar doka ta shekaru 70 wadda ta tanadi kare koguna da kuma gaɓar teku. Haramci na zuwa ne makonni 2 kafin rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban ƙasa, yayin da zababben shugaban ya alkawarin ƙara haɓaka makamashi mai fidda hayaƙi a lokacin yaƙin neman zaɓensa a 2024. A ƙarƙashin dokar, shugaba Biden zai kare yanki mai faɗin eka 625 na koguna a faɗin Amurka. Trump ya mai da martani tare da nuna rashin jin daɗi a wata hira da aka yi da shi ta rediyo a yau Litinin. Yana mai cewa rashin tunani ne kuma zai sauya dokar nan take da zarar ya karɓi karagar mulki. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Tashin goron zabi na farashin kayayyaki a Jamus ya kai kashi 2.6 cikin 100 a shekara, wato shekara bayan shekara a watan Disamba, fiye da yadda aka yi tsammani a cewar alkalman ƙididdiga da aka wallafa a yau Litinin. Farashin makamashi ya ragu da kashi 1.7 cikin 100 idan kwatanta da bara, yayin da farashin abinci ya karu da kashi 2 cikin 100 kamar da alkalman ofishin ƙididdiga ta ƙasa suka nunar. Jamus dai ta sha fama da tashin farashin kayayyaki sakamakon tasirin annobar COVID-19 da kuma yaƙin Rasha a Ukraine. Shugaban ƙasar Austria Alexander Van der Bellen a yau Litinin ya buƙaci Herbert Kickl, shugaban jam'iyyar ra'ayin riƙau ta Austria FPO, ya kafa sabuwar gwamnati. Buƙatar Van der Bellen ya jagoranci kafa gwamnatin ta zo ne bayan da shugaban gwamnatin Karl Nehammer ya miƙa takardar yin murabus a ranar Asabar sakamakon rushewar tattaunawa ta haɗakar gwamnatin wadda bata ƙunshi jam'iyyar FPO ba. Kickl ya samu nasara a zaɓen majalisar dokokin Austria da ya gudana a watan Satumba da kashi 28.8 cikin 100 na kurkun da kaɗa, inda ya kaɗa jam'iyyar 'yan mazan jiya ta shugaban gwamnati mai barin gado da ta zo ta biyu. Sai da kuma Van der Bellen na da gagarumin ƙalubale na kafa sabuwar gwamnatin, kasancewar babu wata jam'iyya da ke son yin aiki da Kickl. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Ta gaishe ka Abdullahi Tanko Bala da ka fassara ka karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa a daidai lokacin da hankali ya soma karkata kan makomar zaɓen shekarar 2027 a Najeriya, jam'iyyar PDP mai adawa na ƙara nuta a cikin baƙin rikici na cikin gida.
Za mu duba halin da jam'iyyar take ciki a yanzu. Akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin Ji Ka Ƙaru da labarin wasanni. Kana daga bisani mu karanto wasu daga cikin wasiƙun ra'ayoyinku da kuke tofa albarkacin baki game da wannan shiri wanda yanzu haka kuke saurare kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma tashar mu ta DW Channels a YouTube kenan, ko kuma a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Dama bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Hukumar shirya jarabawa ta yankin yammacin Afirka WAEC ta bullo da wani sabon tsari da zai baiwa ɗalibai damar sake rubuta darussan da suka faɗi a jarabawar da suka saba yi a shekara-shekara. Wannan guda ne daga cikin wasu tarin sauye-sauyen da hukumar ta gabatar a wannan shekara a wani mataki na ƙara inganta martaba jarabawar ta yammacin Afirka. Daga Lagos, wakilinmu Mansur Bala Bello ya duba mana yadda ake kallon wannan mataki, ga kuma rahotonsa.
Ita dai wannan jarrabawa ana rubutawa ne daga cikin ƙasashen wannan yankin na Afirka, inda kowace ƙasa ke ba da tallafi domin cimma manufar da aka sanya a gaba. A sakamakon wannan jarrabawa ta shekarar da ta shuɗe kuwa, a cewar shugaban hukumar a Najeriya Mr. Amos Dagut, yana cewa an samu nasara, sai dai ba a bari a kwashe daidai.
The analysis of statistics of candidates' performance in the examination.
A yadda ƙididdiga ta nuna, sakamakon wannan jarabawa ta shekara ta 2024 ya nuna cewa ɗalibai kusan miliyan 2 ne suka rubuta jarabawar, a yayin da kusan miliyan 1.5 suka samu adadin kaso 73 cikin 100 na adadin waɗanda suka samu darussa biyar tare da Turanci ko kuma lissafi.
English language and or mathematics.
Kamar yadda wannan sabon tsarin ya nuna cewa ɗalibai za su iya su rubuta duk darasin da suka faɗi cikin ƙanƙanin lokaci, ba sai shekara ta zagayo ba, in ji kakakin hukumar ta WAEC.
But we have been able to introduce a new diet of examination.
Mr. John Paki, kamar yadda ya tabbatar da cewa hukumar ta fitar da tsari ne na sake zana jarrabawa ga waɗanda suka faɗi darasi ɗaya ko biyu cikin ƙasa da wata 2, wanda a yanzu an fara yin rijistar jarrabawar a hukumomin ofisoshi da ke kowace jiha, ga misali a Najeriya. To sai dai yawan faɗuwar jarrabawa ga ɗalibai baya rasa nasaba da zuba ido ga hukumar don hana sata jarrabawa, kamar da shugaban hukumar ta Najeriya Mr. Amos Dagut ke cewa.
As some of these miscreants
Ya ce tuni hukumar na farautar masu sata jarrabawa ko bayar da haɗin kai don aikata hakan tare da masu duba ɗaliban a yayin jarrabawa, inda a yanzu aka rage wannan badakala. Profesa Abdulrashid Garba tsohon shugaban hukumar jarrabawa ta ƙasa ne NECO, kuma shugaban wata jami'a mai zaman kanta a Najeriya, ga abin da yake cewa.
To da yawa mutanen Najeriya sun karɓi wannan da murna kuma sun karɓa da hannu biyu. Amma ni a matsayina na ɗalibin ilimi, kamata su koma cikin gida su gano shi makin da aka yi na waccan jarrabawar da har aka ce wane da wane ya faɗi. Me yasa shi wane da wane ya faɗi? A fara adiresin wannan matsalolin kafin a fito waje a ce kuma za a bada solution daga waje. Dalilin da zai sa ɗalibi ya faɗo a WAEC ko NECO, watakila saboda a jiharsu ko a makarantarsu ba ya covering syllabus ba. Wani mataki suka ɗauka su tabbatar su an yi covering syllabus? Dalili na biyu da zai sa yaro ya faɗo WAEC ko NECO daga cikin gida shine na cewar malaman da suke marking ɗin ba su ƙware ba.
Najeriya da ya kasance wata uwa ga ƙasashen nahiyar Afirka na yaye ɗalibai miliyoyi daga makarantunta a duk shekara. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To Mansur, galibi dai ɗaliban yankin arewacin Najeriya su ne suka fi faɗuwa a wannan jarabawa ta WAEC idan aka kwatanta su da takwarorinsu na yankin kudanci. To kowane alfanu wannan tsarin zai kawo a fannin farfado da harkokin ilimi a arewacin ta Najeriya, kuma wane darasi ne yankin zai koya daga takwaransa na kudancin ƙasar? Daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Farfesa Lawan Yusuf Fage, wani malami a jami'ar Alban Ikoku da ke Owerri na jihar Imo ta kudancin Najeriya, don jin ra'ayinsa.
Wannan mataki mai kyau ne sosai sosai. Abin da ya sa nake jaddadawa nake ta cewa mai kyau ne. Yara da yawa idan sun faɗi jarrabawa Babu yadda ake, wani ya bar makaranta har abada. To wannan abu da suka kawo alheri ne, ba ƙaramin alheri ba, in Allah yadda kuma zai taimaka a ba su haɗin kai 100%.
Kana batun alheri ne, Farfesa, sai dai wasu iyaye na ganin cewa tamkar wannan sabon tsari an bullo shi ne da mun faɗaɗa wa ita wannan hukuma ta WAEC samun wato kuɗi na shiga da sake tatsar iyayen ɗalibai.
Ai shi da ma Allah ɗai, in ka lura, biyan kuɗin makarantar jarrabawa gwamnatocinmu na tarayya da jihohi tun bayan mulkin jamhuriya ta biyu biya ake yi. To kuma yanzu da suka shigo da shi, ba maganar a tara musu kuɗi ba ne. Ba za mu ɗauka kawai da cewa daga 'yan firamare zuwa abu ba. 'Yan secondary school ɗin da yawa muna fama da su a ainihin arewacin Najeriya. Za ka ga yaro ya gama bai ci komai ba, kawai ya yi drop out, ba komai, zai zauna a unguwa ko ya je bi 'yan shaye-shaye. Abin da muke kira a kai, maimakon a bar ainihin iyaye gaba ɗaya, gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi su shiga lamarin.
Kamar ya kake cewa su shiga lamarin ta ƙaƙa?
Ma'ana kuɗin registration a sa subsidy, a tallafa wa iyaye. Idan za a ba da misalin ₦25,000, su biya 12,500, iyaye kuma su nemo 12,000.
Amma a yanayin da ake ciki a yanzu a Najeriya, Farfeso, kana ganin akwai galibin mahaifan da za su iya biyan wannan 12,500?
Mafi yawanci ma, kamar magan da ka faɗa a arewacin Najeriya, mafi yawancin 'yan majalisu kamar na jihohin Kano da Jigawa nan suna taimakawa, ko su taimaka a shiga magana. Ko wai mutum biyar aka biya wa mutum ɗaya, biya wa mutum biyar, ai an rage.
To Farfeso, galibi ɗaliban yankin arewacin Najeriya ne ma suka fi faɗuwa a wannan jarabawa da ake yi ta WAEC da dai makamantansu idan aka kwatanta su da na kudancin Najeriya. Wane alfanu kake ganin wannan tsarin na WAEC zai kawo wa ɗalibai da ma iyayensu? Kana ganin zai sake farfado da harkar ilimi?
Zai farfaɗo sosai kuwa. Maimakon abin yaran su tafi kawai sai ran da za a jarraba, a buɗe musu darussa. Darussa tun da menene darussa? Shine kamar extramural ko kuma remedial courses a makarantun da suka yi ko kuma a ainihin a shiyarsu. Yi ƙoƙari haɗa in mutum 20 ne, 30, ko da ran Asabar ne su je ko ɗin da suka faɗi, wanda aka ga dama mafi yawanci abin da aka fi faɗuwa turanci da lissafi. In Allah yadda in an yi wannan zai taimaka mana. Maimakon mi falling hand ɗinmu mu karkaɗe 'yan kudu su ci amfanin abin, gara mu shiga.
Kana ganin 'yan kudu suna cin amfanin wannan tsari na jarabawar WAEC fiye da na arewaci kenan?
Sosai kuwa, sun fi mu, gaskiya ne, sun fi mu.
Wane irin darasi za a koya daga 'yan kuɗin kenan a matsayinka na ɗan arewa kuma wanda yake koyarwa a kudancin Najeriya?
Abin da za mu koya shine duk irin wannan abin da ya faru ba sa wanta kalar da shi. Muna kira ga 'yan arewa a yi ƙoƙari, alheri ne, kar su zo su mamaye kuma mu zo muna kukan a ce mu yaran mu sai dai a ta kuma maganar a ta cikin mun tsire musu ma 'ya'yan mu ne, in ma mun fatattake su 'ya'yan mu ne.
Farfesa Lawan Yusuf Fage kenan, malami a jami'ar Alban Ikoku University da ke Owerri a jihar Imo da ke kudancin Najeriya, a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho. Wani sabon rikici ya kunno kai a jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya tsakanin 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar akan batun sakataren jam'iyyar da kotu ta ayyana shi a farko, abin da ya sanya fuskara wato fuskantar rarrabuwar kawuna a jam'iyyar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko man da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Babban jam'iyyar adawa ta Najeriya ta PDP dai na ci gaba da kasancewa cikin hali na rigingimu da ya jefa ta a yanayi na tsaka mai wuya ne. Waɗanda suka harɗe ta suna neman hana ta tafiya daidai. Bayan da wani hukuncin kotu da ya tabbatar da Ude Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar maimakon Samuel Anyanwu da kotun ta sallama daga wannan mukami. Ana dai kallon cewa yana samun goyon bayan shugaban jam'iyyar na riko ne Umar Iliya Damagun. Domin kuwa sakataren da aka tabbatar ya yi ƙoƙari na shiga ofis, amma abin ya ci tura. Yusuf Dingyadi shine mai taimakawa na musamman ga shugaban jam'iyyar ta PDP.
Ko da kotu ta yi hukunci, akwai ɗaukaka ƙara. Don haka a taƙaice dai akwai su da taron jam'iyyar PDP da suke tattauna domin ganin cewar menene mafita akan wannan. Wannan canjin na sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa ba zai shafi Gudanarwa da ayyukan da jam'iyyar PDP take aiwatarwa ba, domin kuwa daman tsari ne na tafiya na tsarin mulki.
Shugaban jam'iyyar ta PDP, Ambasada Umar Iliya Damagun, shi kansa ya ce wannan ba wani sabon abu bane akan abin da aka daɗe ana yi.
Kulliyomin shi mutum sai ya nemi yadda zai ya kawo cikas a al'amari. Mutanen da suke maganan cewa suna ƙaunar jam'iyyar nan da sauransu kuma su ne suke kawo hatsaniya, to sai a bincike su.
Bangarori biyu na jam'iyyar ne dai ake kallon kallo a tsakani, wato na shugaban riko na jam'iyyar Umar Iliya Damagun da ake hasashen yana samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike, da kuma na tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, wanda tun bayan raba garin da suka yi tare da Tika Wiken da ƙasa a zaɓen fidda gwanin da aka yi a shekara ta 2023 suke 'yan kallo. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke Jami'ar Abuja.
Wannan rikici na jam'iyyar PDP kisa shi aka yi da gangan. Hasali ma dai ɗaya daga cikin ɓangaren ana ganin cewa suna ɗasawa da jam'iyyar APC. Gani ma ake cewa abin da yake faruwa wani abu ne wanda aka zauna aka shirya shi domin a tabbatar da cewa sannan a hankali jam'iyyar PDP ta ɗaiɗaice saboda jam'iyyar APC ta samu dama ba tare da wahala ba a zaɓukan nan gaba.
To sai dai ga Ambasada Aminu Wali, ɗaya daga cikin 'ya'yan kwamitin dattawan jam'iyyar PDP, na mai bayyana cewa.
Maganganu sun shiga social media ne da rediyo da ko'ina cewa PDP za ta fashe. To alhamdulillahi, duk da dai ba daɗi da daɗi ba daɗi, kowannen mai ya fahimci irin haɗarin da jam'iyyar mu ta fuskanta. Sau daga tilas ne mu hankaltu, kowa ya koma cikin hankalinsa, kuma a yi abin da ba zai kawo fashewar wannan jam'iyya ba.
Sake maido da sakataren jam'iyyar ta PDP Ude Okoye a mukaminsa da masu matsin lamba kan wa'adin shugabancin jam'iyyar na riko na Ambasada Iliya Damagun a yanzu za su sake sabon shiri ne, yayin da dattawan jam'iyyar ke ƙoƙari na kaucewa yanayi na taware ko tawaraye a tsakanin ɓangarorin biyu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Daga Abujan Najeriya sai kuma mu nufi birnin Yamai na jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya.
Rahoton wanda hukumar ta Kwaldef ta fitar albarkacin zagayewar shekara ɗaya da girka ta ya nuna cewa ta yi nasarar karɓo kuɗi tsaba miliyan 57,000 da 'yan na sefa daga hannun mutanen da ake zargin sun kwashe shekaru suna wasoso da dukiyar ƙasa. Kuma tuni wasu ƙungiyoyin al'umma suka soma bayyana gamsuwarsu da sakamakon aikin hukumar ta Kwaldef. Malam Sidi Muhammad, shugaban majalisar matasan Nijar, na ganin Kwaldef ɗin ta yi nasara sosai, musamman ma inda ta zamo dalilin raguwar sace-sacen dukiya a ƙasar ta Nijar.
Kwaldef ta yi aiki tukuru, kuma kun ga a cikin kankanin lokaci ta kwato wajen miliyar 57. Don abu ne mai muhimmanci, muna cikin lokacin da ake buƙatar kuɗin ƙasa. Yau abin da aka na canji shine kamar ba da bane da ake wasa da kuɗi kuma da ake wasa da arzikin ƙasa. Yau kowa yana tsoro akan shi, kan mai wani mukami duka yana tsoro.
To sai dai wasu ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Nijar irin su 'yan Sande su nuna rashin gamsuwarsu da sakamakon aikin wannan hukuma ya zuwa yanzu. Malam Sanusi Muhammad shine babban magatakarar ƙungiyar ta 'yan Sande.
Duk irin kuɗin da aka ci a cikin ƙasar Nijar shekara da shekaru, a ce yau bayan an yi aiki na shekara guda an tsaya a miliyar 57 da wani abu, a gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabuli ba. Wannan abubuwa ne da aka sani ba shi ba yau ba, suna gaban shari'a. Dose na MDN Gate, Uranium Gate da duk abin da dai aka san ribda ciki ne da aka yi na kuɗin al'umma, ya kamata shari'a ta gaggauta ɗaukan matakai na a sa ƙasa cikin hakkinta.
'Yan Nijar da dama dai na zargin hukumar ta Kwaldef da ƙin bayyana wa 'yan ƙasa aikin da take yi. Kana har yanzu babu waɗansu 'yan almundahana na gari da ta kama ta miƙa a hannun kotu. Sai dai Malam Dambashi San Allah, kakakin hukumar ta Kwaldef, ya ce mutane na yi musu wannan zargi ne ta dalilin jahiltar sharuɗin da dokar aikin nasu ta kunsa.
'Yan ƙasa su gane, Kwaldef mu ba hukuma ce ta shari'a ba, a'a, doka wadda ta girka mu. Ta ce duk inda adda haƙƙi na ƙasa Da 'yan ƙasa sun kai rubuta ciki da shi, a hiddo shi a ba ƙasa abinta ta zuba cikin biltamanin ƙasa. In kuma ka biya, to kuma dokar ta ce muna ba mu da hujjar da za mu tona maka asiri, tunda abu ne wanda mun san tsakaninmu da Allah ne, kuma rantsuwa mun kai da Alkur'ani mai tsarki, ba ɗan adam zai ba mu tsoro ba dan ya ci kuɗin ƙasa mu kasa zakwa mu haɗe shi, tunda baka da abin da zaka ba mu da zai biyan mu na alheri shi ta lahira. Tunda mu da kanmu nan in mun ka tabbata ka ci kuɗi ka ƙi biya, to ha iza ka za mu yi wurin zuzu. Kuma doka ta hana mu dosiyan da aka gaban shi sun ɗauko shi na ɗaya kenan. Na biyu, sai mu iske dosiyan da aka ci ma an yi rubuta ciki da arziki babu dosiye, yanzu na ma za mu zauna mu dosiya.
Sai dai hukumar ta Kwaldef ta ce tana fuskantar jerin waɗansu ƙalubalai da suka hada da yadda da dama daga cikin waɗanda ake zargi da wasashe dukiyar ƙasa suka rigaya suka gudu suka bar ƙasar, da ma kuma rashin samun.